Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin shanu masu ƙiba. Wanne mafarkin shanu masu ƙiba? Shekaru za su zo masa na wadata kamar yawan shanun da ya gani. Zai shafe shekaru yawan shanun yana fantamawa cikin daɗin rai da wadata da kwanciyar hankali. Har dai a ce shanun baƙaƙe ne. Wannan sai an san sunansa a wurare masu nisa domin yawan dukiyarsa. Amma wanda ya mafarkin shanu ramammu, to sai mu ce Allah ya yaye, domin matsanancin ƙunci ne da fatara da talauci ga mai mafarkin. Allah ya sa mu dace, amin.